Ga wasu muhimman abubuwa da suka karaɗe shafukan sada zumunta a shekarar 2024. A Afirka dai, an fara shekarar 2024 da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS, inda a ƙasar Ivory Coast kuwa aka fafata wasan cin kofin nahiyar Afirka wanda mai masaukin bakin ta lashe bayan doke Najeriya a wasan ƙarshe. A kuma watan Maris ne 'yan bindiga suka sace yara ɗalibai sama da 200 da malaminsu a wata makaranta da ke garin Kuriga na jihar Kaduna, kuma aka saki dukkanin yaran da malamin nasu daga baya. Najeriya ta sauya taken ƙasar a watan Mayu daga Arise O Compatriots zuwa Nigeria We Hail Thee, bayan da shugaba Bola Tinubu ya aiki wa majalisa buƙatar wadda suka amince ba tare da ɓata lokaci ba. Wani yajin aiki da 'yan ƙwadago suka shiga a Najeriya a watan Yuni ya kawo tsaiko ga manyan filayen jirgin sama na ƙasar tare da tsayar da ayyukan babban layin wuta na ƙasar. Shi ma babban layin wutar na Najeriya ya samu tsaikon da ba a taɓa samu ba a wannan shekarar, inda ya faɗi sau 12 a 2024. End Bad Governance. Rayuwa ta ƙara tsada a Najeriya, kuma hakan ne ya sa 'yan ƙasar suka fantsama kan tituna a ranar 1 ga watan Agusta domin nuna rashin jin daɗi da irin yanayin da aka shiga. Sai dai wannan zanga-zanga ta zo da wasu sabbin abubuwa, yayin da aka ga wasu daga cikinsu da tutocin ƙasar Rasha, kuma aka zargi jami'an tsaro da cin zarafin masu zanga-zangar. A bar mai kayansa wata sara ce da ta bullo daga wannan zanga-zanga da ta tsayar da al'amura cak a ɓangarorin ƙasar. Madatsar ruwa ta Alo da ke jihar Borno ta fashe a watan Satumba, lamarin da ya janyo mummunan ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri wadda ta daidaita rayuwar mutane da dama. Idan da hatsarin da ya fi gigita mutane a wannan shekara, ba zai wuce hatsarin tankar mai a garin Majiya na jihar Jigawa da ya sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 170 da kuma wasu da dama da suka jikkata. Donald Trump ya kafa tarihi a watan Nuwamba, inda ya zama shugaban Amurka na farko da ya ci zaɓe alhalin yana gama alƙali. Trump dai ya doke Kamala Harris a zaɓen 4 ga watan Nuwamba mai ɗimbin tarihi. A Ghana ma irin hakan ce ta faru, inda John Dramani Mahama ya dawo shugabancin ƙasar a karo na biyu bayan lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Sai dai fa har yanzu sabon ƙudurin haraji da shugaba Bola Tinubu ya aike wa majalisa na ci gaba da raba kan 'yan ƙasar, yayin da ake zazzafan muhawara kan yadda zai sauya makomar jihohi da kuma baitulmalin ƙasar. A watan Disamban nan ne kuma 'yan tawayen Syria suka yi wata mamaya da ba a taɓa ganin irin ta ba, lamarin da ya tarsa shugaba Bashar al-Assad ya tsere zuwa Rasha, tuni kuma aka kafa sabuwar gwamnati a ƙasar. Labarin mutane kamar Seaman Abbas da Chidinma Adetshina da kuma yaran da aka kama yayin zanga-zangar watan Agusta sun ja hankalin mutane sosai, yayin da abubuwa kamar rikicin masarautar Kano da kuma batun Abba tsaya da kafarka suka yamutsa hazo. Shin ko menene ya fi jan hankalinku a wannan shekarar da muke ban kwana da ita? Maɗa a comment section.